Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalin So. Kashi na 24 wanda marubuciya Suraya MS ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke kaya muku. Bayan ya karɓa bai kula ta bai juya ya ajiye zumar a kan seat ɗin shi na baya. Ya ce ki je a kai ki makaranta, za ki latti. Yanzu ta ga ya dawo da fuskarsa normal. Sai ta gyaɗa kai ta ce yes, ya ce yes what? Ta makale wuya gwanin sha'awa ta ce yaya Mohan. Ya murmushi ya ce ba wannan ba, ta ce senior Mohan, ya ce yes. Bai ce uffam bai gyaɗa kai ya ce okay, ya juya ya shiga mota kamar bai damu ba ya juya ya rufe. Ana juyawa da shi ya sa ido yana kallon ta har sai da ta lume sannan ya dawo ya sauke ajiyar zuciya. Ɗakin Hajiya Mama ta nufa tana jin wani iri a ranta, gaba ɗaya ta yi missing ɗin shi. Wani zafi zuciyanta take mata, wanda ita ma bata san na me ba, kar dai ta ce ta fasa zuwa makarantar ne Hajiya Mama ta damu shi yasa. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Haka ta daure ta fito falo ta shigo ta samu Hajiya Mama tana zaune da damin kuɗi a gefenta da wasu kadar guda biyu. Ta yi tunanin kawai ta bata abubuwanta, amma ta san halin Mohan sarai. Akwai dalilin da ya sa bai mika mata direct ba, ya ɓoye envelope ya ce a bata. Ta ce har ya tafi ko? Ta gyaɗa kai a ɗan sanyaye ta ce, ke ma sai ki sa himma, yanzu za ki tafi. Kafin nan ɗauko min ruwan zuma na a kan tebul. Ta ce to, ta fita. Waya ta ɗauka ta danna ta amsa kira, yana gani amma bai ɗauka ba sai da ta yi sau uku. Kamar ba su ne ɗazu suke tarairayar juna ba, nan ta shiga balbala masa masifa. Ya ce ina dab da airport ne, ki faɗi abin da za ki gaya min. Ta ce na ga ATM da credit card guda biyu, ga kuɗi baka ce min komai ba. Ya ce eh, irin ya manta ɗin nan ne. Ya ce dama ATM ɗin Banafsha ne kuma na ga bai dace na bata a hannunta ba. Haka kawai ba shi ne na kawo miki, na ce ta kawo miki. Jiya na mata activating ɗin saving ne. Duk school fees ɗinta da sauran abin da take so zan na saka mata kuɗi. A wata sai tana cirewa. Ta ce yayi, shi kuma credit card da kuɗin fa? Na menene? Dan ya san za ta iya cewa ya raina ma arzikinta ko dan ya sace mata gwiwa ya ce duk naku ne a Hajiya Mama. Na ‘yarki ne ai, matata ce ko? Ta ce eh, wato kai irin mara kunyan nan ko? Ya sauke wani irin ajiyar zuciya. Ke fa kika ce na barki da ita ko? Kuma ke kika ce na barki da aiki, to yanzu na san ba wani complain. Duk abin da kuke so akwai, ki kula min da kanki, okay? Ta yi murmushi mai ɗauke ta jin daɗin abin da ya ta ce, saura ka yi ta yi musu ƙiriniya, duk a gaban idona za ka zo ka same ni. Ya yi dariya mai ɗan sauti ya ce bye, ya katse wayar shi. Tun kafin jirginsa ya tashi yake waya da Dr. Aliyu, da shike yau baya cikin mood ɗin ɗaure fuska. Sai ya masa wayo yana tambayarsa ina ya koyi yaren Spanish. Ai ya ji su suna yi da Banafsha ranar nan. Dr. Aliyu ya sha mamakin tambayar, amma da shike ya san Mohan. Da wuya ya yi tambaya a banza ko cikin wasa, sai ya ce masa shi ma bai iya ba, kawai 'yan kalmomi ne kaɗan ya ɗiba wajen kallon ƙwallo da yake. Saboda mafiyancin yawan manyan timatiman da ke Spain yaran suke. Ya ce okay shi kenan. Ƙasan maƙoshi ya ce ma kansa, ni ma zan nemi hanyar da zan koya. Sabida shi baya kallon ƙwallo a rayuwarsa kwata-kwata. Jirgin ƙarfe 9:45 ya ɗaga da shi zuwa Dubai. Daga nan zai sake kafa hanya zuwa ƙasar Rasha. Da yamma kowa ya dawo gidan, amma gidan gaba ɗaya empty suke jin sa ba tare da shi ba. Musamman wajen 'yar ƙaramar matar shi. Bare ma yanzu da take kan faɗa da tunaninsa, musamman ma irin yadda suka yi abu jiya, abin gaba ɗaya tuno mata yake. Ya yi mata murmushiyar sau biyu har da dariya, gaba ɗaya abin mamaki yake bata. Amma hakan bai hana ta riƙe maganar da ya dafa mata da ya faɗa mata ba na cewa shi fa ba kamar ragowa ba ne. Tana cikin wannan yanayin ne ƙarfe 10:30 cikin dare sai ga Hajiya Mama da waya tana zuwa ta maƙe mata a kunne. Ta ce yi magana, Mohan ne. Sai yanzu ta tuno ashe ɗazun ta ce ya bayar da ya ce ta bayar da akawun na kuɗin school fees ɗinta da duk abin da take buƙata, ga Hajiya ta nace lallai sai ta yi masa godiya. Ɗan shiru ta daga bisani ta yi sallama, ina wuni, jin bai amsa ba ta yi saurin cike gaisuwar da yaya Mohan. Kamar yana jira ta cika kuwa ya ce lafiya. An ce za ki min magana, maza ki min, ba na so a sake kira na a aji, ina busy ne. Ko da ba a ce ba ta san fuskarsa ɗaure maganar, amma ba hakan ba ne. Sai ta ɗan turo baki irin tuni ina ruwana, ta ce dama cewa zan yi na gode. Sai da ya lumshe ido ya jiyo irin yadda ta faɗi magana. Abin yana tafiya da numfashinta ya ce okay. Ba za ki tambaye na isa lafiya ba? Na ce idan ba ki son auren nan fa gwara ki san yadda za ki yi da shi kafin na dawo. Ta ɗan shagwaɓe kamar za ta yi kuka ta ce, ka yi haƙuri. Sai ta kasa cewa komai tana turo bakinta. Daɗi ya ji a ransa, ta shiru kaɗan can ta ce, ka isa lafiya? Ya ce, um. Ina shi kenan kin gama ko? Ta gyaɗa kai tare da cewa eh ita ma. Ya ce to kashe wayarki. Ta ɗan ɗago ta ce ba wayata ba ne, zan kai mata. Ya ce okay bye. Ta yi shiru ya ce me na ce? Ta ce okay bye. Dama abin da yake jira ta ce masa kenan. Ya yi ƙaramin murmushi ya katse wayar shi. Haka rayuwar ta ci gaba, yau daɗi a zuciyarta gobe babu. Tana daɗa girma wani abu daban take ji a zuciyarta game da kanta. Wani bin gani take kamar ba za ta iya soyayya da Mohan ba. Soyayya ya riga ya wuce a rayuwarta. An yi ajalin so a duniyarta tun ranar da iyayenta suka tafi. Amma daga yanayin yadda take tunanin abin, musamman duk ranar da ta ji Hajiya Mama na hirar matarsa Nimra, sai ta ji wani irin zuciya tana bugawa. Ai ta ji sarai ana cewa tana zuwa wajensa inda yake tana masa hutu. Wani lokacin haka za ta wuni tana tuno shi, a makaranta ma aikin kenan. Har su Fazila sun soma ganewa, amma sai ta ce musu ita auren ne takura ta. Su kuwa tausayinta suke ji, tunda ta ce musu tana da kishiya. Gashi ta ranar ban sake yin waya ba bare ta ji muryarsa. Yau kusan wata 11 kenan da tafiyarsa. Har Hajiya Manur suka dawo Najeriya daidai gwargwado, ita ma tana kulawa da ita, amma har yau kallon ƙaramin yarinya take mata. Hajiya Mama kuwa sam ta ƙi yarda ta raine ta a wannan fannin. Daɗin ƙarin abin ma da girman Banafshen yake daɗa samun ci gaba daga gaɓoɓin jikinta tun daga kan ƙugunta.
Haka duka haka take ta cikowa. Haka take karatunta yanzu haka tana neman shiga ajin ƙarshe a sakandire. Su ne za su zana jarabawar fita daga sakandire wato WAEC bana ita da su Maryama ɗinta. Fazila ma shirin aure take yi, za a haɗa ta da ɗan wani Air Marshal auren haɗi a ƙasar waje. Su suke ta takura mata saboda ba ta son auren, ita ma tana siyan wasu abubuwa na amfanin matan aure, kamar turare da sumfula ɗan mayukan ƙamshi da dai sauransu na al'ada. Amma fa kafin ku ce me, Banafsha ta tara abubuwa sosai a wardrobe drawer ɗinta. Duk abin da aka bada Fazila ta yi amfani da shi tana kawowa Banafsha ita ma, da shike yanzu kusan layi ɗaya suke kuma tamkar 'yan uwan juna haka suke ɗauke kansu yanzu. Maryam da ke son aure ne Allah bai kawo ba saboda sosai take sanya Amir ɗin su Fazila, amma har yau bai nuna wani sha'awarsa a kanta ba. Ɓangaren Mohan kuwa aikin karatunsa kawai yake, daga gidan idan aka cire Nimra da dad ɗinsa ne kawai yake ganin su ido da ido. Hajiya Manur da Hajiya Mama ma sai dai su yi waya kawai, kuma baya son magana ya yi nisa ya katse saboda magana a waya ba burge shi take ba. To a ƙarshen shekarar da Alhaji Mu'ammar ya dawo sai ya shigo da magana auren Anti Rawiya, don har ta sami miji a nan Abuja, sannan nan da sati 2 za a yi bikinta, sai shirye-shirye ake yi. Hakan ya sa Banafsha cikin farin ciki amma bai kai da aka ce mata Hajiyan birni wato step sister ɗinta, step sister ɗin Hajiya kuma babban aminiyar mama ta Nijar, ita ma za ta dawo Najeriya da zama. Ita ce mahaifiyar su Sadiq Ahmad da Mufida da suka zo bikinta. Dama tana so ta sami 'yan uwa wanda za su ɗebe mata kewa da damuwarta. Don tsakaninta da Nusaiba har yau sai gyaran Allah. Sai gashi Allah ya sa komai ya gyaru lokaci ɗaya. Anti Rawiya ga su ga Anti Rawiya ga su Mufida. A can cikin unguwar Jaba gidansu Hajiya Mama yake na asali wanda dan su ya gina musu. Kuma sun sa rana akan ana gama bikin secondary graduation ɗin su Nusaiba da Banafsha. A shekarar Hajiya Mama za su tare su ma. Ba tantama duka can za su koma da zama, nan kuma zai zama daga Hajiya Manur sai Nusaiba a nan. To zaman Banafsha ne ba su da tabbas sabida auren da ke kanta. Kwance tashi abubuwa da yawa suka wakana lokaci ya shuɗe. Bayan kamar wata 20 da tafiyarsa ana saura wata 4 watan da zai kammala ya dawo gida. Su Banafsha an cika shekara 16 cas-cas sun dawo 'yan mata tarwal an ƙare secondary school. Ranar bayan da Hajiya Mama ba ta yi da Mohan ya yi magana da Banafsha, amma ya ƙi firshi sam baya so. Ita kuwa ta zuba ido ta ga ko Hajiya Manur za ta bar ta, tana riƙe waya tunda sun kammala school, amma haka ita ma ta ƙi. Musamman ma da Nura ta sa ido tana lura da komai. Wani lokacin idan tana zuga Hajiya Manur sai ka ce ita ta haifi Banafsha. Har bikin Anti Rawiya wannan kam na gida ne, bata nemi izininsa ba ta shiga hidima aka yi har aka gama. Ita bata san da cewa Hajiya Mama da Nimra ba su wani shiri ba sai ranar, sabida tana ji tana mata masifa akan magana haihuwa. Ita sam bata ga amfanin uban ganyen da take ci haka kawai ba. Aure na neman shiga shekara 4 amma babu ko cas.
Ita kwa Nimra dama daurewa take, amma da abin ya ishe ta ta mai da magana cikin habaici. Cewar ta ai gashi an sama masa mata, ita ta haifa masa mana. Hajiya Mama kowa ta riƙe abin a ranta, idan ta yi amsa surutu shiru zai yi mata, don haka ta ce ba matsala. Ta je ta kai wa Hajiyan Birni maganar domin su tattauna. Ita kuwa Banafsha babu ruwanta, kullum tana jikin Nanna ta ko'ina, in ta samu sarari a kai su gidan Anti Rawiya. To da bikin Fazila ya zo ne yawo ne ya dawo mata ya kawo mata matsala. Ranar da ƙyar ta iya buɗan baki ta ce tana so ta yi magana da shi. Gashi ana shirye-shiryen gyaran gida da gagarumin walimar komawarsu gidan Sajiya, Hajiyan Birni da Hajiya Mama. Kominsu na can yanzu kuma kominsu na can yanzu kuma ana sa rai gobe za a buɗe sabida school su Mufida ba su samu zuwa ba. An ce sai nan da wata guda ko biyu idan suka samu hutu. Tsakanin Hajiya Mama da ‘yar uwarta kusan halinsu ɗaya ne, sai dai ita Hajiyan Birni ta wani fanni ta fi Hajiya Mama jiji da yara. Bisa munafuncin Nimra, Hajiya Mano ce ta yanke hukuncin Banafsha ta zauna da ita. Amma ko da ta ga Banafsha na kukan rabuwa da Hajiya Mama, ba ƙaramin ɗaga hankalinta ta yi a kan sai dai ta tafi da ita sabon gida ba. Amma haka ta fere ta ƙi, ta ce sai Mohan ya ba da izini. Ita kuwa Banafsha ta san kunya da nauyi ba barinta zai yi ta sakewa da Hajiya Manur ba, bare kuma a je sai ba. To da haushin haka ranar gaba ɗaya ta sa a zuciyarta. Nan akan a kira mata shi za ta tambaye shi da kanta. Ko da aka kira shi gabanta ne ke faɗuwa. Ba ta yi magana ba da shi ba, amma sai ga Hajiya Manur ta katse hanzarin da nata hidiman ƙarshe ma ita ta gaya masa buƙatun Banafsha na hidimar auren ƙawarta da kuma dawowarta idan su Hajiya Mama. Da shike mam ɗin ta sa baki duka ya amince, Hajiyan Birni ta tsiye shi a kan lallai sai ya kawo kuɗin anko da sauransu. Wani irin dogon list suka haɗa masa, wasu abubuwan ma bai taɓa jin su ba. Shi dai ya san idan suka haɗu waje guda damuwa ne a wajen shi. Duk da dama Hajiyan Birni ba ta ɓoye nata san da take masa ba kamar Hajiya Mama ba. Don a rabu lafiya duk ya turo musu abin da suka buƙata da sunan kuɗin hidiman biki. Ita kan Banafsha ba ta damu ba tun da dai ya amince mata shi kenan. A ranar da ta dawo zaman gidan Hajiyan Birni ta raba kuɗi kashi uku, ta ba ta isassu wanda za ta yi har da gudunmawa. Sannan ta nace nata sauran za su mata amfani da shi, sabida ita ma kwanan nan za ta tare a gidan miji. Gaba ɗaya idan aka faɗi hakan sai ta ji ta shiga wani hali, ita fa gani take har yanzu kamar ba za ta iya zama da Mohan ba. Ga matsalar matarsa Nimra, abubuwa da yawa sun sa ta ta ji fargaba. Har yau a ƙaramar yarinya fa suke kallonta. Kwanaki da suka haɗu wajen bikin Anti Rawiya kamar za ta shaƙe ta haka take mata magana da tsawa irin ga ta babba, ita kuma yarinya ce. Kuma ta lura Hajiya Manur ba ta cewa komai sai ma ta riƙa ce mata ai Nimra babban antinta ce, dole ta yi mata biyayya tunda ta girme ta sosai. Gashi babu labarin Nani Lala, babu labarinta. Ana sauran wata 3 dawowar Mohan, Hajiyan Birni da Hajiya Mama sun ga mai haɗe duk wani shirinsu na gyaran da suke da niyyar yi mata. Su kam suna so a ranar da ya dawo washe gari a yi komai a kai ta gidanta. Don haka suka fara sa ta a gaba da yi nan bar nan idan ana ba ta abu ta ci kamar yarinya.
Suke ɗaukar ta wani irin da ya daurewa kawai take. Wasu ma sai da aka yi sati ana tsuma ta da shi, ita dai ba ta so amma ba za ta iya furta komai ba. Duk ta riƙe damuwarta sai ta maida kanta shiru-shiru. Ganin haka ya sa Anti Rawiya ita ma ta yi mata shiru, ta san dole idan aka yi nisa za ta faɗa. San ba ta so ta cika takura mata akan harkokin rayuwarta. Duk da dama yanzu ba wacce ta fi zuwa gidanta kamar ita. Ana cikin haka ya rage sauran wata guda Mohan ya dawo, haka su Mufida amma sun iso tun watan baya. Su dai suna Kano ne ba su iso Abuja ba. Ranar kwasam sai ga Maryam ta kawo mata ziyara tare da albishir cewa Yaya Abir ya zama nata. Su ma za su gwada sa'arsu idan aka ce aka dace sai su yi aure. Ga Fasila har ta samu makaranta a can UK tare da mijinta. Ta ji farin ciki kam, amma ko da Maryam take nuna murna da farin ciki tana zagewa akan cika burinta sai ta ji wani iri sosai a ranta. Ta san ba za ta taɓa samun irin wannan rayuwar ba. So bayan tafiyar ta ta yi tagumi cike da tunanin mai zai zo mata a nan gaba. Haka kawai ta fashe da kuka. Sai da ta mai isarta ta lura da Anti Rawiya da ke bakin ƙofa tana kallon ta tuntuni. Dama yau aka yi za ta kawo dulka da sauran abubuwan gyaran jiki musamman wanda za su fara mata. Tsarin abubuwa sun daɗa zafafa, ita sam ba ta ma jin daɗin jikinta. Yanzu tana wanka za a fara cewa tsuguna a nan, tashi a kan wannan, rufe kanki da wannan. Wani bin da masifa suke ƙarewa da sajiya sai ta ce musu ƙamshin ya yi mata yawa kuma yana sa ta mura, murar dare da ma sauransu. Amma ba su ɗaukar maganarta a kan daidai. Su dai sun sa rai lallai Banafsha za ta je gidan mijinta, kuma ita za ta share masa hawaye su samu jika. Ko da Anti Rawiya ta shigo ƙasa ta koma ta ɗan rakuɓe, ta san za ta fahimce ta me yasa ba za ta faɗa mata damuwarta ba. Hakan kuwa aka yi cikin lallami ta ce, "Banafsha, idan akwai abin da ke damun ki, me ake yi miki ba ki son ki gaya min? Ni zan gaya ma abban Mohan ai idan ya sa baki komai za ki ga an yi miki, an daina miki ko menene." Ta shiru tana son hawayenta ta raya. Ta ya za ta fitar da damuwarta bayan sun taru sun yawa yanzu? Anti Rawiya, Hajiya mama ne ko? Ta faɗa. Ta yi saurin girgiza kai alama a'a, ta ce, "Waye ne? Ko Hajiya Mano ce?" Nan ma ta ce, "A'a fa anti." Ta ce, "To me damuwanki? Ko akan koma yake gidan miji ne ke damun kike damun kanki?" Ta daure ta share hawayenta ta ce, "A'a anti, idan aka ce na je gidansa ai zan je. Ni dai kawai ba na son shi ne kuma shi ma ba so na yake yi ba. Anti, wai dole ne sai shi zan aura a rayuwata?" Ta daɗa fashewa da kuka mai ɗan sauti. Anti ta shiru tana ɗan sassaita ta kaɗan kaɗan. Can ta shiga yi mata nasiha. Ta ce, "Ki yi haƙuri Banafsha, na san lamarinki akwai wahalar riƙewa, amma ai aurenki fa yanzu shekara 2. Ta ya za a ce za a raba shi haka kawai don ba ku son juna? Ai kin ga za a ce baki ma zauna da shi ba bare a gani. Kin ga shi aure ba yin kowa ba ne sai Allah, ke ma baki san alherin da ke ciki ba. Idan kuma kina ganin damuwarki da yawan kukanki zai iya sa ki samu mafita. Ashe ba za ki je ko ina ba." Ta ce, "Yanzu saura wata guda kenan ya dawo ko?" Ta ce, "Eh anti." Ta ce, "To ni dai shawara ta shine cikin kwanakin nan ki dage da yin addu'a. Ina kin san yadda ake istihara?" Ta ɗan gyaɗa kai daga bisani ta ce, "Ba zan iya yi da kaina ba sai na gani."
Ta ce okay, gobe zan aiko miki da littafin Hisnul Muslim sai ki duba a ciki, ki zauna ki koya da kyau a daren ranar Juma'a ko Litinin. Sun fi falala, sai ki tsaya ki miƙa buƙatar ki wajen Allah. Daga nan sai ki ja bakinki ki yi shiru. Idan alheri ne aurenki da yaya Mohan, za ki ga sakamako, idan kuma ba mijinki ba ne duk za ki ga aikin zaɓin Allah. Ke dai ki yi ƙoƙari ki kin ji? Sai yanzu ta ji ɗan sauƙi a ranta. Ta ce insha Allah zan yi hakan anti, na gode. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.